Na 200,000 wanda za a buga, ya ce gobe zai sama a yi kullum da shi da mai yake suna 'yan damben naku, da shi da autan FBS, damben 100,000 gobe Asabar. Me ya gaskiyar lamarin nan? Duk da na san dai bakin ku ɗaya ne da kai da shi, in dai ya riga ya faɗi kamar dai kai ka faɗi ne.
Gaskiya ne. Akwai maganar damben 100,000.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wuni, barkanmu da sake saduwa da ku masu kallonmu da sauraronmu. Da fatan an wuni lafiya cikin ƙoshin lafiya. A yau muna cikin wannan shiri namu mai suna Tambaya Mabuɗin Ilimi. Da farko ni mai gabatar da wannan shiri sunana Muhammad Abbas daga nan garin Ogere. A jiya kun ji mu tafe da labarin wasan da ciyaman ɗan malikin Argungu ya sa a gidan shi na nan cikin garin Ogere, inda ya sa dambe na zunzurutun kuɗi har naira 200,000. Damben ya ɗauko masu tashe 'yan lokaci, ya ɗauko ɓangaren Gurmaɗa, sannan ya ɗauko ɓangaren Arewa Jamus. Na ɓangaren Arewa Jamus sananne ne, shine Alasan Garkuwan Bahagon 'yan sanda wanda aka fi sani da Ogan Ɓoye. Na ɓangaren Gurmaɗa kuma shine Dogon Ɗanladi na Geza, inda mun kawo muku tattaunawa mu da Dogon Ɗanladi na Geza, inda yake cewa kusan damben su huɗu ko damben su uku da ainihin shi a Alasan babu kisa. To yau dai gashi ciyaman ɗan malikin Argungu ya samu su 200,000 a yau Juma'a, ranar da ta yi daidai da, ina jin ban manta ba, 13 ga watan biyu shekara ta 2026. Mun so mu samu tattaunawa da ainihin shi ciyaman, ainihin mai gidan damben, amma kuma haƙar mu ba ta cimma ruwa ba, ba mu samu tattaunawa da shi ba, amma mun samu haɗuwa da maƙarabin shi, abin nufi na kusa gare shi, wanda yake idan kana neman ɗan maliki da ka riga ka gan shi, to kamar ka riga ka ga ɗan maliki ne. Shi ma kai ne za a iya cewa ƙungiya ne na kusan mataimakin shi ainihin ɗan malikin Argungu, shi ne yake da magaran. A ɗan barka da wuni.
Barka da wuni.
An wuni lafiya?
Lafiya lau.
Ya jama'a, ya haƙuri?
Alhamdulillah.
Ya kai da kawo?
A lafiya lau.
Kai ne mataimakin ciyaman ɗan maliki na kusa gare shi, wanda yake a duk abin da ya tunkaro da an riga aka ga ba ga ɗan maliki ba, aka riga aka ganka, buƙata ta riga ta biya.
Wannan gaskiya ne.
Gashi kun sa damben naira 200,000 a nan gidan damben ku, inda kuke son a buga dambe tsakanin shi Alasan Ogan Ɓoye da shi Dogon Ɗanladi na Geza, wanda za a bugawa a yau Juma'a. Me ya ja hankalinku na sa kuɗi naira 200,000 tsakanin Alasan da shi wannan?
To, assalamu alaikum jama'a na faɗin duniya. Ba wani abu ne ya ja hankalinmu akan wannan damben, saboda mun ga dambe ne wanda duniya ke so da 'yan kallo ke ra'ayi. Saboda dambe ne wanda ba a taɓa samun gwani daga cikin wannan jaruman guda biyu ba. Wannan dalilin da sa ja mana hankali da ƙwarin gwiwar muka aza musu dambe na naira 200,000 a yau Juma'a.
To, bayan sa wannan damben da kuka yi, tsawon kasancewar kusan shekara 2 kuna ƙungiyar dambe, bayan farfaɗowa da ita daga baya, bayan a can baya an riga an ga an fara kuma ta shuɗe an daina yi. Yanzu dai za a iya cewa tsawon kusan shekara 2 kuna wasan damben nan, an ga kamar ba za ku iya ba. Mutane suna ganin kamar ba za ku iya ba ko kuma ba za ku kai labari ba. Don da yawa mutane suna tunanin cewa wannan wasan na Ogere idan an fara irin na 'yan watanni ne ko 'yan satai hakan ga a yi na marmari a bari. Gashi kun kai wa'adin shekara ɗaya, shekara ta biyu, kun kusa cikewa shekara ta biyu kuna yin wannan damben. A tarihin damben ku da kuke sa na Ogere ba ku taɓa sa damben naira 200,000 ba. Mina na ja hankalin ku na ku sa ma 'yan dambe kuɗi naira 200,000?
Ba wani abu ne ya ja mana hankali ba, illa zamani ne ya canza. Me ya canza zamani? 100,000 da ake azawa da ko 50,000, Yanzu in ka fahimta, ɗan jarida, ita ce matsayin ₦200,000 ɗin yanzu.
Gaskiya ne.
Ka ji dalilin da ya sa muka ƙara ƙayatar da abun, ya sa muka aza musu ₦200,000 a gidan ciyaman ɗan malikin Argungu.
Yanzu misali a 200,000 da kuka sa, kuɗin gate nawa ne kuɗin gate? Saboda akwai mutane na nesa waɗanda suna son su san cewa kuɗin gate nawa ne, mutum ya san irin kuɗin da zai zo da shi.
To, gaskiya ne ka kawo magana, ɗan jarida. Abin da ya sa da gate idan dambe kai na ₦200,000, abin da ya kamata a ce gate ya kama ₦2,000 shiga gate.
Na'am.
To amma da mun ka dubi yanayin da ake ciki, kowa ya san wannan lokacin yanayin da ake ciki, shine muka ce to za mu dawo da gate ₦1,500.
Ga duk namiji kenan.
Ga duk namiji. Ita kuma mace tana nan zaman ta 500.
Da yawa mutane suna ganin lokacin da kun yi sa dambe irin na ₦100,000, 150, da yawa mutane sun ga ba ku ƙara ma gate tsada ba. So kaga idan ba wani ƙarin bayani, da yawa mutane suna iya tasowa su ga cewa eh, kamar dai tunda ba a taɓa ƙara ma gate tsada ba, to ko yanzu kamar haka ne. So kuma duba da irin yadda ake ganin 200,000 gaskiya kuɗi ne masu yawa. Idan aka ce me yasa dai ba za ku bar shi akan ₦1,000 ba kamar irin yadda an ka saba, duba da irin mutane naira dubun dai ta sha jinin su, haka sun ka san ana yi da sauransu, suna ganin kamar in an yi naira dubun nan kamar abu ne wanda ba takura ba a wajensu. Me ya ja hankalinku na ku kai shi akan 1.5 kamar yadda ka yi bayani?
Mun auna, mun hanga, mun dibi cewa yanayin 'yan wasan da a cikin gidan, muna da 'yan wasa da yawa wanda yanzu mun sa damben ₦200,000. Idan aka ce za a tsaida gate ɗin naira dubu dubu, ba za a cire kuɗin damben ₦200,000 ba, 'yan wasan mu su samu kuɗin ɗaki da kuɗin abinci ba. Wannan shine dalilin da ya sa mun ka mai da gate ₦1,500.
'Yan wasa an ce a ɓangaren Arewa Jamus an ce bayan Alasan kamar an ce a yi kullum yana nan.
A kullum ya zo jiya da daddare, yana nan garin da shi muke.
To yanzu wani irin jan hankali za ka yi musamman ga shi 'yan dambe masu makallata dambe masu tahowa daga nisan wuri? Don na san a irin rana mai kamar ta yau za a iya sa makallata waɗanda za su fito daga Legas, sannan za su fito daga Abeokuta, Ijebu Ode ne, Ibadan ne. Wannan wasan dambe ne wanda babban wasa ne wanda duk garin da za a buga shi, duk zaman gari ƙaramin gari, to wannan wasan ya riga ya zama babban gari, babban wasa, dole sai an yi tururuwa zuwa kallon shi. Wane irin jan hankali za ka yi ga makallata waɗanda za su zuwa kallon wasan?
Abin da nake so da makallata supporter 'yan kallo, muna ƙara ba su haƙuri da ba da haɗin kai. Don Allah don Annabi a ba mu haɗin kai ga wannan lalurar da mun ka sa kanmu na cewa gate ₦1,500. Da Allah da Annabi a yi mana haƙuri da wannan abin da muka sa.
Ina mu koma labarin ɓangaren tsaro, ka san da yawa akwai manyan mutane waɗanda suke zuwa kallon dambe waɗanda wani ɓangaren tsaro in dai ya san cewa akwai ɓangaren tsaro yanda ya kamata, to zai je a gidan wasa babu wani fargaba. Wani irin mataki kuka ɗauka ta ɓangaren tsaro a cikin gidan saboda gudun fitina a cikin gida?
Ɓangaren tsaro insha Allahu muna da kyakkyawan zato game da tsaro saboda muna tare da ma'aikata. Ma'aikata namu na gida waɗanda suke taimaka mana da kare haƙƙin Vigilante masu kare mana haƙƙin gida da haƙƙin al'umma.
Vigilante kenan.
Insha Allahu ina tunanin babu wata matsala ta wannan ɓangaren.
Akwai lokutan da nake ganin kun kawo sojoji a bakin gate idan za a yi babban wasa makamancin wannan. Yanzu akwai yiwuwar cewa za a kawo sojoji ga wannan wasan ko kuma dai me kuka yanke hukunci?
To, da abin da ya sa muke kawo sojoji saboda abin yana farkon shigowa. Mun san akwai hayaniya, akwai faɗa, akwai meye meye. To yanzu abin ya riga ya zan ya bi jiki. Ko da babu ma'aikata, ina sa ran 'yan kallo suna ba mu haɗin kai saboda yanzu gaskiya babu wani ƙalubale dangance da gate. Amma da can baya mun sha ƙalubale a bakin hanya.
Wannan dalilin da yasa muke sa ma'aikata.
Na samu zantawa da shi ainihin ciyaman wanda ba dai a ta baki da baki muka yi, inda ya ce bayan an yi wannan damben na 200,000 wanda za a buga, ya ce gobe zai sama a yi kullum da shi da mai yake suna 'yan damben naku, da shi da autan FBS damben 100,000 gobe Asabar. Me ya gaskiyar lamarin nan? Duk da na san dai bakin ku ɗaya ne da kai da shi, in dai ya riga ya faɗi kamar dai kai ka faɗi ne.
Gaskiya ne. Akwai maganar damben 100,000 tsakanin a kullum na ɓangaren Jamus da autan FBS na ɓangaren Gurmaɗa. Damben naira 100,000 gobe idan Allah ya kai rai Asabar.
So da yawa mutanen duniya, wasu makallata kallon damben gidanku suna cewa ba ku gyara musu, duba da cewa ba a fara dambe da wuri. Wani irin gyara kuka yi ko kuma tanadi kuka yi na ganin an fara wasa na idan ɗan kallo ya riga zauna sai ya gaji don kai ne ya tashi, dambe ya riga ishe shi? Wani mataki kuka ɗauka na gyara?
Muhammad Abbas, wannan matsalolin sun zan ruwan dare gama duniya. Saboda yanzu abubuwan da ake magana kenan ba nan ɗaya Ogere ba. Gurare da dama na ga ana magana kan wannan matsalolin. 'Yan dambe su ce laihin 'yan kallo ne, 'yan kallo su ce laihin 'yan dambe ne. Kuma zamani ya canza, ɗan dambe bai cire riga ta ya ko da aljani ne, ba zai cire rigarsa ya buga ba, ba tare da ya ga mai bashi amfani ba. Su kuma 'yan kallon sun riga sun bi jiki yanzu, sai ka ga mun zo tun ƙarfe 4 an je an buɗe kayan aiki an gyara komi, mai ta zama har ƙarfe 5:30 ba jama'a, ba wanda ya zo. Sai can zuwa 6:30 ko 6 sai ka ga mutane suna zuwa. Kaga wannan matsaloli ne waɗanda zan cewa ta shafi kowa da kowa.
Ɗan duk sana'ar duniya akwai riba, akwai faɗuwa, akwai ƙalubale dai da sauransu. A wannan sana'a ta dambe da kuke yi matsayin ku na shugabanni, wani irin ci gaba an ka samu a nan matsayin tsawon shekara 2 ana yin wannan wasan? Wani irin ci gaba an ka samu a harkar dambe nan?
To, alhamdulillah Allah. Ci gaba akwai ci gaba. Don duk inda ya zamto ana yin abu ba a tsaya ba, to ana tara ci gaba.
Misali a ɓangaren dambe, wani irin shawarwari za ka ba su ko kuma ka ga ya kamata a yi musamman ga ƙungiyoyi ko kuma su makallata dambe, abin da ya kamata a yi domin dambe ya ci gaba shi kai matakin da yake yanzu?
Gaskiya ne. To, shawarar da zan ba su shine mu ƙungiyoyin dambe, ko in ce mu ƙungiyoyin dambe, mu ne makullin dambe, mu ne za mu gyarawa. Idan muka gyara, Ya gyaru.
ya gyaru.
Idan muka ɓata, nan ne ɗan kallo zai samun dama shi ma sai ya ɓata. Idan muka zan tsintsiya maɗaurin ki ɗaya muka haɗa kanmu, idan matsala ta faru can ɓangaren, ni na sani, wancan ya sani, wannan ya sani.
To amma daga baya-bayan nan ana ganin kamar shugabannin ciyamomin ƙungiyar dambe sun yi taro a jihar Kaduna, inda suka ce sun riga sun fitar da duk wani sifota ya cire hannun shi daga matsalolin ɗan dambe da hukuncin da suke yi da nemo ma ɗan dambe haƙƙi ne suke yi da dai sauransu, irin jajircewar da suke yi, an ce su kowa shi fidda hannu ne da ƙafa. Kana ganin wannan ba ƙalubale ne da an ka ɗauko ko kuma hanya ce ana ɗauko ta rusa dambe gaba ɗaya, duba da 'yan kallon nan suka zuwa su kashe arzikinsu, su kashe dukiyarsu a gidan dambe, su kai ɗan dambe wurin malami, su ba shi abin da yake so, su je su mai kari da sauransu? Kuma to matsayin ku na ƙungiya an ga kun je kun yi mitin kuma kun ce ainihin su duk su da hannunsu. Wannan abu me yake nufi a cikin wannan tattaunawa da ainihin ciyamomi sun kai?
To, wannan mitin da an ka yi, wanda an ka yi, ciyaman ɗinmu ma ya samu hallara wannan gurin. Mitin ne ya fito daga manya-manyan ƙungiyoyi ba daga gare mu ba. Amma abin da na hango, akwai maganar ƙungiyoyi. Saboda gaskiya ne, matsalar ɗan dambe sai ƙungiya. Kai ɗan kallo ka ba Ka ba ɗan dambe alheri ne ka yi ta batu ne. Yawwa, ɗan kallo baka da hurumin da za ka shiga fannin ɗan dambe ko ka ce za ka nemo ɗan dambe inci ne a wajen ƙungiya. Wannan hurumi ba naka ne ba.
A da yake ya ga lokaci yana hararen mu, a cikin minti 1 me yake son ka faɗi, saƙon da yake son ka tura wanda yake ko ban samu na tambaye ka ba game da wannan wasan da za a buga yau a wannan gidan naku na 200,000?
To, abin da nake so jama'a 'yan kallo a taimaka a ba mu haɗin kai. Za a yi wasa lafiya a tashi lafiya in Allah ya so. Allah duniya dan manzo, gate ₦1,500.
Mata kuma 500.
Mata ₦500.
To masu kallon mu da sauraron mu na duniya, ku ci gaba da biyo mu a wannan tasha tamu. Idan kai sabon zuwa ne, ka taimaka kai mana subscribe, sannan kai mana sharing, kai mana liking bidiyon nan ya samu ya kai inda ake buƙata ya kai. Idan yau ne farkon shigowarka. Sannan wasan da za a yi na ₦200,000, ku ci gaba da biyo mu daga nan zuwa ƙarfe 7:30 zuwa ƙarfe 8 insha Allahu, yadda duk wasa ta kaya, Alasan ya yi nasara ko an yi nasara a kan shi, in Allah ya so za mu ɗora muku. Mun gode,